إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الحنث على منبر النبي صلى الله عليه وسلم. Babin da ya zo na bayanin yin rantsuwa akan ƙarya akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wajen mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda komai yana da waje mai kwarjini, yana ƙara kwarjini, ba lalle ba sai ba za a je wajen ayi wasanni ba. Al fil hinthi ala mimbarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Rantsuwa akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da matsaloli da yawa. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wata mas'ala ta faru, yana da gaskiya, shike da gaskiya 100%, aka ce kai hau mimbarin manzo Allah kai rantsuwa. Yace to ina da gaskiya, ina hau na yi rantsuwa, kashi gari wata kaddara ta same ni a ce rantsuwan da na yake na yi same. Ba haka ba ne ba, yakan faru haka nan. Yace ya san yana da gaskiya 100%, amma yana gudun ya je ya yi rantsuwa ya kare kanshi, gashi gari wata kaddara ta sauko a kan shi, ce ha rantsuwan da ya akan ƙarya ya yi. Kaga gara ya rasa abin da yake hakkinsa ne. Wace illa za ta faru a nan? Za a ɓata masa suna, za a ce ya yi rantsuwa a kan ƙarya. An fahimta? Shi yasa wani lokaci ga ka rasa hakkinka ka kare mutuncinka, ka kare abubuwan da mutane ba sa fahimta kenan. Mutane sun kasu kashi huɗu. Eh, wani ɓangaren bi itibarin ba sun kashe-kashen ai suna da yawa. Rajulun watanuhu nafsuhu, wa rajulun watanuhu ahluhu, wa rajulun watanuhu qaumuhu, wa rajulun watanuhu ad-dunya kullaha. Mafhum? Wa huwa falsafatu rijal, wa huwa ar-rajul al-kamil. Wani shi kansa kaɗai ya sani, banda kansa ba abin da ya mishi zafi. Bature kenan. Bature banda kanshi ba abin da ya mishi zafi. Ko uwarsa ta tsufa sai ya ɗauke ta ya kai gidan tsofaffi, ba ya je a ajiye ta can sai shekara ya je happy Xmas shi kenan, sai kuma shekara mai zuwa, ba abin da ya mishi zafi. Ko matarsa suka je suka ci abinci gidan cin abinci, sai ta biya ya biya. Ba gashi kuna koya ba? Batura ka je mishi, ka je gaishe shi, a'a, sai baka jarida kana karanta yana cin abincin shi, don ko ruwan fiyo wata ya baka ka sha, ka karya mishi tattalin arziki shi. Don sai ya lissafi shi ya san kuma da za a yi haka a lissafe yake. Sai dai ya baka jarida kana karantawa, jarida ba ta ci ba ta sha, yana cin abincin ya gama ku yi abin da za ku yi, amma ya gaice ka ci abincin shi ko ya baka ruwa ka sha, ka karya masa tattalin arziki. Ruwan a lissafe yake na kwana 30. To wannan tsarin, amin, addu'a aka yi Allah ya sauwake, amin, amma an shiga ciki an kusa kai wuya, ba abin da ya mishi zafi. Shi ba baturin da zai ce ni ne wane, dan wane, jikan wane, kakana wane, kakana, a daga kan shi kenan ba abin da ya mishi zafi. Kaga babu albarka cikin jinsin kenan. Shine rajulun watanuhu nafsuhu wa rajulun watanuhu ahluhu. Kaman su ake, kaman me kenan? Iyalansa ko? Iyalansa. Suwa za su shiga nan? Eh? Eh? ‘Yan boko. A'a. ‘Yan boko, ɗan boko yana cikin na farko nafsuhu. Don ahluhu, aka ce ahluhu, iyayensa za su shiga ciki, kanninsa, gwaggwanninsa za su shiga. To kaga ‘yan boko. Kaga ‘yan boko su suka san me ake ciki. Kaga ba ya ciki. Matarsa ma tana ciki ne don yana borarta, don maslahar kansa. Matsala ce mai hatsari muka samu kanmu a ciki fa. Sai an yi kamar ana yi cikin kowa ya iya kwato kanshi.
Rajulun watanuhu ahluhu, ahalinsa ɗin nan duk wanda ka gani, gidajen da ka gani a cikin birnin Kano da duk inda ka sai na arewa, ana zama ne zaman mutunci da zumunci. Duk yaro zai tashi ya san gwaggonsa, ya san kawunsa, ya san baffansa, ya san 'ya'yan kawunsa, abokan wasa, ana wasa. Ba haka ba ne ba? Ran sallah kowa a zo a hadu, jikoki da menene. Da aka zo boko ana tafiya, sai matsalan ta zo tana raguwa. Yanzu dai ba wanda zai iya zama cikin birni, an matsu, sai a fita waje a gina babban gida, ana son a ji daɗin rayuwa. To sai shi kuma shi daga shi sai matarsa sai 'ya'yansu. Matan in ta yi kirki 'yan uwanta, amma 'yan uwan mijin ko wa'yansu kar su tako wajen. Daga nan ta yanke me kenan? Kina yanke zumunci, Allah na zara albarka a cikin rayuwar gidan. Ga katon gida da duk abubuwan jin daɗi, ki kwanta ki kasa bacci har gari ya waye. Ga duk abubuwa na jin daɗi amma ba sa yi miki. Ki kure akwati za ki je biki, ki kawo duk abin da fi komai tsada ki ɗaura, kina shiga sai ki ga wanda ya fi naki. Waje alna ba za kuma albadin fitnatan. Kina shiga sai ga wanda ya fi naki, ki ga astamfar da ta fi taki ko ba ta fi taki ba, Allah ya jarrabe ki da wannan, kuma shine ike so, in ba shi ka samu ba wannan dukkin manta da su. Shi yasa yana aka kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali, saboda kin yanke zumunci. Wanda ya yanke zumunci sai Allah ya yanke mishi alkhairin shi. Ana tunanin za a gyara wannan? Wa rajulun watanuhu ahluhu wa rajulun watanuhu qaumuhu. Ina mana qaumuhu? Eh, kabilansa, eh, kasarsa, kamar ƙasar Kano. Qaumu inna arsalna nuhan ila qaumi, kabilansa ne. Eh, yanzu kai duk wanda ke cikin Kano qaumunka ne. In aka faɗaɗa, duk wanda ke cikin Najeriya shi ma qaumunka ne. Duk wanda ke ha yanzu kasarsa, kasarka, ƙasar Kano, kai dan Kano ne, kai dan Katsina ne, abin da ya dame ka kenan. Ya za a yi rayuwa ta gyaru a Kano? Ya za a yi a gyara kaza? Ya za a yi a gyara kaza? Damuwar da za ka yi da wannan abin shine ladanka a wajen Allah, ko da ka iya ka gyara ko baka iya ba. In ka iya ka gyara, al'amari ya gyaru ke, ya karu ke. In baka iya ba, za a baka ladan kyakkyawan niyyarka. Wa rajulun watanuhu qaumuhu. To ya za a yi? Eh, shugabanni suna neman mulki su samu, su yi rantsuwa za su yi mai, suna tsarewa kan kujerar, sun manta da kasan kenan har su sauka, har ko har shekara ta sake wayewa za a yi zaɓe kuma su sake zuwa kuma su yi ƙarya. Sai Allah ya zara albarka cikin rayuwa. Suna wahala, duk wahala, duk fitinar da aka kirkiro ta ba za a iya kashe ta ba, wata kuma za ta bullo bayanta. Tun da kake, wace fitina, wace matsala ta taso aka yi aka magance ta? Sai da wata ta zo ta karu. Taruwa suke ta yi, taruwa suke yi, saboda kai ka ce a baka jagorancin kasarka, ka samu jagorancin, ka kasa, baka da tunanin ma ya za ka gyara ƙasar, ya zan in tara kuɗi, ya zan in ɗare in maimaita, ya zan yi ni da matata da 'ya'yana, ya za yi ɗana ya hau motar da ta fi ta kowa, ya za yi, ya za yi, abin da ke cikin tunanin kenan. Allah ya toshe maka basirarka saboda me? Nasullaha fa'ansahum anfusahum. Nasullaha, sun manta da addinin Allah. Fa'ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su abin da zai musu amfani. Gashi kusa da kai kana kallo, amma Allah ya mantar da ya toshe ma basira, ba za ka gani ba. Wa rajulun watanuhu qaumuhu ko tayyib. Na ƙarshe, wa rajulun qaumuhu wa ma fiha. Ba haka ba ne ba? To shine aka ce inna arsalnaka linnasi kafatan bashiran wa nadhira. Tun daga ran da aka ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki nauyin duniya kenan baki ɗaya har ana da kasa al'ummarsa ce. Sa'an nan aka ce al'umma ta kasu kashe biyu, ummatul da'awa da ummatul ijaba. Ummatul da'awa duk wani ɗan adam da aljani da yake kan doron ƙasar nan, daga ran da aka ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir ila qiyamis sa'a, al'umman manzo Allah ne ummatul da'awa.
Kiran manzon Allah ya shafe shi, kiran manzon Allah ta shafe shi. Sa'an nan ummatul ijaba su ne waɗanda suka amsa kiran, su ne ummatul ijaba kenan ko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ba al'amarin kanshi ya dame shi ba, a'a, al'amarin al'ummarsa, al'amarin duniya baki ɗaya. Dalili, za a zo ranar tashin alkiyama, kowa ta kansa yake, ko ulul azmi minar rusuli ta kansu suke, ba haka ba ne ba? Kowa na fama ta kanshi. In an je ce ku je wajen wane, sai a taru a je wajen manzon Allah. Ranan da kowa ta kansa yake, yana ummati, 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 ummati. Ba haka ba ne ba? Ina mana ummati, al'ummata, al'ummarsa? A'a. ذكر فرد من أفراد العام بحكم العام يؤكد ولا يخصص، يؤكد أمر أمته، وإلا فجميع الأمم قصدوه راح فسد أمام رب العالمين. Duk al'ummar lahira baki ɗaya suka doso wajen shi, ya Muhammad, ya kaza kaza kaza, ka nemo mana ceto daga Allah madaukakin sarki. Yace sai na je na faɗi na yi sujjada, sai Allah ya min ilhami da abubuwan da da ban san su ba a duniya, sunan nakinsa masu daraja, masu girma, ismul asma'ul azam. Sai na ringa yi, zai ce ya Muhammad, irfa ra'sak wasal tu'ta. Ba shi kenan ba? A rannan kowa ta kansa yake, manzon Allah yana ta al'umma baki ɗaya. Don baki ɗaya aka je aka ce ana neman ceto, ya ce ya kama ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Shi yasa ya ce wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta. Ya ce wata daraja ce, wata kujera ce, wani makami ne Allah zai ba bawa ɗaya cikin bayan Allah baki ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshe. Ina kyauta zato, ina fatan na zamo ni ne wannan bawan Allah, yasa ku taya ni da addu'a. Yasa aka kiran sallah aka gama, suka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kana faɗar wannan, kai ma manzon Allah addu'a. Wannan ai kiran sallah ka faɗa, ai kiran sallah ka faɗa. Kiran sallah nawa ake yi a duniya? Lokacin da kuke kiran sallan azhar, wani na la'asar, wata kasan ana magarba, wata kasan ana isha, wata kasan ana asuba. Haka za a yi ta yi har ranan da za a ce wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sa'an nan kiran sallah so biyar ake yi. Bayan kowace kiran sallah, al'ummar Kano baki ɗaya, musulman Kano, da an ji an yi kiran sallah, kowane ne kai, komin zafinka, komin sakacinka, da ka ji an yi kiran sallah, kowane masallaci ne, ya kake? Ha? Sai ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma. Saboda baka kallon wanda ya kiran sallan, wanda ake ma addu'a shine kake yi. Duk musulman Kano, nan duk musulman Arewa, duk musulman Najeriya, to musulman Pakistan fa, ina musulman India, ina Indonesia, ina Turkiya, ina kaza, ina kaza, ina kaza, duniya baki ɗaya kullum sai ai ma manzon Allah wannan abu. Akwai wani makhluki da zai kama kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tayyib, rajulun watanuhu nafsuhu, wa rajulun watanuhu qaumuhu, wa rajulun watanuhu ahluhu, ahluhu thumma qaumuhu, wa rajulun watanuhu ad-dunya kullaha wa ma fiha. To wa ke da wannan matsayin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba za ka iya wannan matsayin ba? Za ka iya wannan matsayin ko ba za ka? Wani matsayi za ka iya kai? Na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu? Eh? Eh? Qaumuhu. Wani matsayi za ka iya? Qaumuhu. Wani za ka iya kai? Za ka iya qaumuhu. Ka zama mai son kai kenan, ba ka da amfani a duniya, amfaninka kaɗan ne, ba shi da yawa. Ahaluhu za ka iya, watanuhu za ka iya, qaumuhu za ka iya, duniya wa ma fiha za ka iya, baki ɗaya. Saboda me? Man la yahtamma bi amril muslimina, sai me? Falaysa minhum.
Ka gane ko? Ka damu da al'amarin al'umma baki ɗaya. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kanshi, duk kana zuwa, kuna zuwa haji, daga ina kake? Daga Najeriya nake. Yaya musulman Najeriya? Yaya halin su yake? Me suke ciki? Duk ƙasashen duniya an je shi ya tambaye ku yaya musulman kasan ku. Ba lallai sai ka tashi ka je ka yi haƙi, a'a, kana jin zafin abin da ya shafe su, kana jin daɗin nasarar da suke ji, kana tunane da su, kana tune da su, kana ina ma da zan iya gyarawa, ina ma da zan iya kaza. Baka shiga cikin na ƙarshe ba? In baka iya kayi ba, za ka shiga da niyya, da kyakkyawan niyya, ba haka ba ne ba? To yanzu akan wani ne muke? Nafsuhu aw ahluhu aw qaumuhu aw ad-dunya wa ma fiha. Qaumuhu shine watanu. An fahimta? To sai a mai da hankali da'iman, ka rinka zaban makanka abin da ya fi maka alkhairi. Shine riban da zaka ci a cikin wannan rayuwa, yana cikin riban da zaka samu a cikin wannan rayuwa. An fahimci wannan matsala? Amma an ka bi ta boko, wallahi zaka saya na farko ne nafsuhu. Rajulun watanuhu nafsuhu. To me amfani shi kenan a cikin rayuwa? Babu. An fahimta? Sai za a gyara. Gashi kowa boko ya kai ya kama mishi wuya. Ya za a gyara? A me? Wai a musuluntar da boko. Ya za a gyara? Za mu rinka yi ma 'ya'yanmu rigakafi ne, allura ta aƙida. Matsala ta riga ta kai, sai ka zama kai ko shi ko wane ne, kuna cikin waɗanda ke taimaka ma wannan abin na tashi ana kaskantar da addinin musulunci. Abubuwa ne masu sauƙi. Duk sa'an da ka ɗauki ɗanka ka je ka sa makaranta da ake boko, ko da arni ake da makarantar, ba ruwanka, tun da cikin Kano ne. Za ka biya school fees time nawa? Dubu nawa? In aka kafa islamiyya unguwanku ana ba da haƙuri, ka ba da nawa? 5,000, 200, 300, 500. Ya ake yi? Kana taimakawa a kamba mawancan, a kaskantar da wannan. Kana taimakawa a kana kaskantar da addininka. Ke sa Allah ya zira ido yana kallon kowa, ana wahala, ana wahala, ana wahala. Ana fahimta? Sai an tsaya tsayin daka. Duk wanda ka sani yana da matsaloli irin waɗannan matsalolin a cikin gidan shi ko a unguwansu ko a cikin iyalansu ko a cikin menene, dukkan muna da yara. To me yasa in aka tashi zancen admission sai kaga imanin kowa ya tafi ya zare, in ba admission na rayuwa ba za ta tafi ba? Me yasa kowa ya karatu, in ba aiki samu ba rayuwa ba za ta tafi ba? Me yasa kowa ya samu aikin, in ba kuɗi ba rayuwa ba za ta tafi ba? Me wa bukatarsa ta biya? Babu, babu. Dukkan muna da yara. Yaro ya je karbo CAS, ya samu admission, gashi yana sayar da kasa katin waya. Na ce, me za ka yi CAS? Na ce, a'a, kuma ka haddace Alkur'ani. Muhammad, an fara ko ba fara ba? An fara. Akwai wanda yake CAS ya kusa shi, ya yi shekara yana yi. Na ce, a'a, dawo a haddace Alkur'ani tukunna. Aka yi juyin duniyan nan, wallahi na kiya. Ya aka yi, Muhammad? Ya haddace. Kuma aka ce ya zauna, aka kafa mishi doka: daga gida sai masallaci nan sai makaranta, kada ka wuce ka buga, ka tsaya. Ba abin da yake so kaman waya, kamar ran shi. Aka kare, aka ƙwace wayarsa, wata 3 ba waya hannunsa. Sai ka yi jihadi a gidanka. Ya ta wai za a kai ta CAS. CAS za ki kai, CAS take so? Eh, bismillah, zo ki shiga mota, zan je nuna miki CAS. Da na tashi da kaina na tuka motan, sai na bi Bukavu, ban bi cikin birni ba, ban bi cikin hanya ba, sai na bi Bukavu, sai ina, sai kam, sai Zangero. Kana shiga Zangero, ka shiga ina? Me za ka fara gani? Coci. Coci za ka tafi. Ga coci, hanyar ba ta da kyau. Coci, coci, coci. Muka je muka kwana, muka je ga coci, ga sinima. Na ce ga CAS nan, yarki za ta yi ta zuwa makaranta tun safe har magaruba.
Duk ran da ta zo makaranta aka ce an tashi rigima addini, sai dai ki ɗauki carbi ki zauna kina addu'a, Allah ya dawo da ita lafiya, ba ka ba shi ke nan tafiya ake. Ya rabbi sai wallahi sai aka fasa. Ta haddace Alkur'ani, ta yi aurenta, yanzu take neman jami'a. Sai ka tashi da gaske kana yi, sai ka tashi da gaske, al'amarin ba zai zo maka haka ba, sai ka yi kaman kana yi. To shi man la yamliku ta'ama fala yamliku al-qarar ko? Eh, al'amuran suna da wahala, sai an tashi ayi kaman ana yi. In ba kana ji kana kallo, al'amuran za su ƙwace a hannunka. Kana ji kana kallo, al'amuran za su ƙwace a hannunka. Babu ma ja'a fil hinth ala minbari annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala Yahya: حدثنا مالك عن هشام بن هشام بن عتبة بن أبي وقاص عن عبد الله بن نسطاس عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. جابر ابن عبد الله الأنصاري الصحابي الجليل ya taba samun kanshi cikin irin waɗannan matsaloli na Yahudawa, matsala ta Yahudawa. An manta cikin Buhari ko Muslim? Ba a manta ba ko? Bashi suka bashi akan in ya girbe dabinansa zai biya. Shekara ta kewayo, Jabir ya je tara abin duk, ba zai biya rabin bashinsu ba. Ya zai ce, ya manzan Allah, ga sunan sun taru, abin da aka samu ba zai biya bashin ba. Aka ce za ku yi haƙuri baɗi? Suka ce a'a, ba za su yi haƙuri ba. Duk har IMF, duk Yahudawan duniya ba za su baka bashi naira 10,000 ka iya ka biya ba fa. In sun san karfinka bai kai 50,000, sai su baka miliyan. Ba ran da za ka fita cikin bashi, kullum sai dai ka yi ta rage bashi. Duk wanda ke bin ka bashi kuma yana da iko a kanka, sai ya sarrafa ka yadda yake so. Abubuwan da ke faruwa kenan. Jabir ya je fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce haka suka yi? Ce eh, je ka ka tattara abin da ka samu. Ya je tattara ga abin da aka samu. Sai manzon Allah ya shigo cikin gonan, ya kewaye, ya ce ba ni wuri na. Manzon Allah ya addu'a, ya kewaye gonan, ya ce Jabir, gyara waje ka zauna, ka kira kowa ka biya shi bashin shi. Duk Yahudawa suka zo, wannan aka ɗebi aka biya shi bashi, aka ɗebi wannan. Jabir ya ce aka biya su bashi kakaf, ga abinci kamar ba a taba komai ba a ciki. Manzon Allah ce ashhadu anni rasulullah. Ba abin da zai magance fa Yahudawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata dabara da za a shigo da ita ta gyara, wallahi ba abin da zai gyaru, ba abin da zai taba gyaruwa. Kai ka taba ganin gyaran da za a yi? Ni da zan gyara ina da ɓangare, ni da zan yi sulhu ina da ɓangare, akwai ɓangare da bana so? Ba zai taba yiwuwa ba. To ba inda aka taba yin wannan sai daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Yasa kullun za a je taro, za a je mitin, za a je ko ina da sunan inda za a je a dawo, al'amuran su kara rikicewa. Ba a taba gyara ko ƙwaya abu ɗaya, ba a taba gyarawa ba. To me yake kawo haka? Saboda hanyar da za a bi a gyara ɗin an barta, an barta. Allah madaukakin sarki ya halicci halittarsa, kuma shi ya kafa dokoki, kuma ba wanda zai tilasta ma Allah. Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yanzu tarurrukan da ake duk baki ɗaya zalunci ake yi. Ya za yi albarka ta shiga cikin wannan taron? Ba yadda za a yi, sai sa wahalar tafi yawa. Kowa da ka sani, mai kuɗi ne, talaka ne, sarki ne, mai siyasa ne, boko ne, wallahi kowa a ruɗe ki. Kamar ranar lahira wata nasa sukara wa ma hum bi sukara. Allah ya kiyaye. Daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala minbari, duk wanda ya rantsuwa akan mimbarina ko kusa da mimbarina, athiman, akan ƙarya, tabawwa'a maq'adahu minan nar, ya tanadan makansa wajen zamansa a cikin wuta. Wannan ba hatsari ba ne ba?
قال وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن معبد بن كعب السلمي عن أخيه عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه، duk wanda ya rantsuwa ya yanki hakkin musulmi, dukiyar musulmi ya yi rantsuwa, harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa aujaba lahu nar, ya wajabta masa wuta, Allah ya kiyaye. Qalu, sai suka ce, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ko da dan kankanin abu ne, ina gwamna, ina shugaban kasa, ina chairman, dan gwamna, dan kankanin abu, dan kuɗi kadan in aka ɗeba ba manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, qala wa in kana qadiban min araki, ya ce ko da kan dan gutsurin asawaki ne, itacen asawaki, asawaki da sandan araki ake. Wa in kana qadiban min arakin, wa in kana qadiban min arakin, so uku manzo Allah ya maimaita saboda ya tsoratar da mutane. Qala ha thalatha marratin, ya faɗi haka so uku. Ana ganin inda ake barin rayuwa ko? Rayuwa tana da ka'ida. Duk wanda ka sani ya faro rayuwa, burin shi ƙarshen rayuwarsa ta yi kyau, ba haka ba ne ba? To kuma malamai suka ce shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. Sharaɗi ne akan ƙarshen ka yayi kyau, ka gyara farkonka. Shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. Ma'ana kana son ƙarshen ka yayi kyau, sai ka fara gina ƙarshen tun daga yanzu. Amma ka lalata ƙarshen ka, ka yi ka buge komai, ka buge bamfa, ka fasa gilashi, ka fasa komai da komai, kana wai ƙarshen rayuwarka ta yi kyau, yayi kyau? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne a cikin fahimta. Kana son ka zama ma'aikaci, kana so sai kai shekara 20 kana firamare, sakandare, jami'a, saboda nihayar, saboda wannan nihayar ka zo ka zama ma'aikaci, ka zo ka zama mai albashi, ka zo ka zama mai kaza kaza kaza. Amma farkon rayuwar ka kasa yin firamare, ka kasa yin sakandare, sai ka kwanta ka yi bacci, sai kiwiya, sai lalaci. Haka za ka tafi da rayuwanka har mutuwa. An fahimta? Babu jami'i ma ja'a fil yamini alal minbari, babin jami'in abin da ya zo akan rantsuwa fil yamini alal minbari, rantsuwa akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda abubuwa ana son akan ba masu ne. Ana rantsuwa, in aka ce za ka yi rantsuwa da Alkur'ani, a ɗauko Alkur'anin nan, Alkur'ani ne kamil cikakke, ba za ka ci sa magabata shi sha a ɗauko maka mai gafaka ka babba mai rubutun hannu, kai da kanka kana gani sai gaban kai faɗi, to sai ka girgiza. An fahimta? Ana hayaniya, ana murna. Me suke yi? Ai menene da menene, kansiloli ne su masu gwamna sun je sun yi rantsuwa. Ya ce sun ci rantsuwa da Alkur'ani, ya ce izu 2 na yi rantse da shi, gashi yanzu shi ɗana ke sai min takalmi, ba ni da na lalace. Izu lokacin mutum nawa ake hada su yi rantsuwa da Alkur'ani guda? Mutum 30 ya su yi rantsuwa da Alkur'ani guda. Ya ce izu 2 na rantse akan ƙarya, gashi nan komai ya gagare, takalmi ma sai yaro na ya sayi min. Balle za su yi rantsuwa da Alkur'ani izu 60 kadimi, haka ake ya ce kadimi, a rataya mishi gafaka, Alkur'ani mai nauyi gashi ya kai haka, to zai fi bashi tsoro ya girgiza shi da a ɗauka Alkur'ani wannan a bashi. Bai saba da, bai san darajar wannan ba. An fahimta? قال يحيى قال مالك عن داود ابن الحسين أنه سمع أبا غطفان ابن طريف المري يقول: اختصم زيد بن ثابت الأنصاري وابن مطيع في دار كانت بينهما. Suka yi saɓani, Zaid ɗan Sabit da Ibn Muti'in a cikin suka yi saɓani akan wani gida da ke tsakaninsu.
Ila Marwana ibn al-Hakam, suka je wajen Marwana ibn al-Hakam, wa huwa amirun alal Madina. A lokacin shi Marwana ibn al-Hakam shine sarki a Madina, gwamna kenan. Faqada Marwanu ala Zaid ibn Thabit bil yamin. Shi gwamna ya ce, kai Zaid ibn Thabit, kai za ka yi rantsuwa alal minbar, ka hau minbari ka yi rantsuwa. Faqala Zaid ibn Thabit: ahlifu lahu makani. A'a, zan yi rantsuwa inda nake nan, ba zan hau minbari in yi rantsuwa ba. Ka hau minbari ka yi rantsuwa. Ya ce sai dai na yi rantsuwa a nan. Qala fa qala Marwan: la wallahi illa inda maqati al-huquq. Yace wallahi ba za ka yi rantsuwa ba sai inda ake yanke hakkokin mutane, ake ba su, ake tabbatar ma mutane hakkokinsu, shine maqati al-huquq, kan mimbarin manzon Allah kenan. Qala faja'ala Zaid ibn Thabit yahlifu anna haqqahu la haqqun wa yaba an yahlifa ala al-minbar. Yana inda yake na rantsuwa, wallahi tallahi abin da nake fada gaskiya ne, amma ba zan hau kan mimbari in yi rantsuwa ba. Qala faja'ala Marwanu ibn al-Hakami ya'jabu min zalika. Shaykh gwamna, shaykh halifa, amirul Madina mamaki, wannan yana da gaskiya, gashi yana rantsuwa kan gaskiya, amma ya kasa hawa kan mimbari ya rantsuwa. Ya san abin da ke, abin da Sayyidina Usman yana da gaisuwa, gaskiya, yana da gaskiya. Yace ina da gaskiya da komai da komai, hakkina ne, amma ina gudun na hauna yi rantsuwa, kashi gari wata kaddara ta sauko mini ba ta da alaka da wancan rantsuwan, duk duniya shi su ce me saboda rantsuwan da kai. An fahimta? Qala Malik: la ara an yuhallafa ahadun ala al-minbari ala aqalla min rubu'i dinarin. Imam Malik ya ce ba na ganin ya kamata a bar mutum ya yi rantsuwa kan mimbari sama da akalla min rubu dinari, shi in ya kai rubu dinar. Wa zalika thalathatu darahima, ma'ana kuɗi ɗan kaɗan ba za su kar su sa a ce mutum ya hau mimbari ya yi rantsuwa, sai in kuɗi ya kai rubu dinar, rubu dinari, ma'ana thalathatu darahim kenan. Babu ma la yajuzu min ghalqir rahan. To an shigo cikin babukan arrahan, shine mai jingina ko jingina kenan ko. To shine ya fara da babu ma la yajuzu min ghalqir rahan. Ghalqir rahan, al-ghalq a kulli abu ko a hana abu ko a mai, amma Imam Malik ya fassara menene ghalqur rahan. Abin da yake nufi da ghalqur rahan, gashi Imam Malik ya fassara ko. قال يحيى: حدثنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يغلق الرهن. Yace ai jingina baya, la yaghlaqu rahan. Abin da ya fada kenan. Mu shaurari fassara Imamu Malik. Abin da ke nufi shine mutum ya kawo baka jingina, ya karɓi abin da zai ya ce maka bayan wata 6 ko shekara in ban kawo ba shikenan, abin da na baka ya salwanta kenan. Imam Malik ya ce a ko an sa lokaci, in lokacin ya kai bai kawo ba, duk sa'an da ya samu ya kawo, hakkin shi na nan, saboda wannan hadisi. Qala Malik, ya ce Imam Malik ya ce, wa tafsiru zalika fi ma nura wallahu a'lam. An ga tsantsanin Imam Malik kenan. Imam Malik baya jin cewa bare yayi abin da zai samu ɗaukaka, bari ya kare kanshi ko da menene da menene da menene. A'a, yana fadar gaskiya yadda al'amari yake ne, ba da kai, ba dan kai yake yi ba, ko ka yabe shi ko kar ka yabe shi ba, yana yi ne dan Allah. Shi yasa ba ruwan shi da kai. Wallahu alam. An yarhana ar-rajulu rahana inda ar-rajuli bi shay'i, mutun ya kawo abu ya baka, ya karɓi bashi, ya baka jingina. Wa fi rahani fadlun amma rahana bihi. Dama ai ka'idan jingina, ban zan karɓi naira 10,000 wajen kan kawo ma jingina abin 5,000 ba, ai wa zai karɓi wannan? Sai dai kawo ma jingina abin da ya fi 10,000. To dole ka san cewa dole in dawo da kuɗin kan karɓi kayana in tafi. To shine sai mutum ya ba da abin da ya fi kuɗin da ya karɓa jingina a ajiye. Fa yaqulu rahinu lil murtahin, wanda ya ba da jingina sai ya ce, in ji ituka bi haqqika ila ajalin yusammihi lahu, in na kawo maka bashin da na karɓa ko abin da na karɓa zuwa shekara ɗaya ko wata 6 ko menene, Shikenan sai in karɓi kayata. Wa illa farrahanu laka bima ruhina bihi. In lokaci ya kai ban kawo ba, to abin da na baka jinginan ya zamo naka kenan. Fassara Imam Malik kenan. An fahimta? Qala fa hadha la yasluhu. Yace wannan baya halatta, wala yahillu, baya halatta. Wa hadha alladhi nuhiya anhu, ya ce wannan shine abin da aka hana. Wa in jaa sahibuhu billazi rahana bihi ba'da al-ajali fa huwa lahu. A lokacin da kuka yi shekara zan yi, ga motata ko ga gidana, zan karɓi miliyan 1 in je in yi buƙata ta shekara ɗaya. In na dawo da miliyan 1 karɓi gidana ko menene, ka san gida ya fi miliyan 1 kenan ko? Amma in shekara ta kai ban kawo ba, gida ya zamo naka. Imam Malik ya ce a gida bai zamo naka ba, ko bayan shekara nawa ya kawo dole a bashi kayan shi. Wa ara hadha shartu munfasikhan. Imam Malik ya ce ina ganin wannan sharaɗin an warware shi, ko da an sharaɗi ne. An fahimta? Dama ka'idan jingina ya ake yi, wanda zai kawo abu ya bayar jingina, ya karɓi me wani abu wajenka ko kuɗi, shi wanda ya ba da jinginan da wanda ya karɓi jingina ya ba da kuɗin shi, ba yadda za a yi na kawo jinginan abin naira 10,000 na karɓi dubu nawa, 20,000 wajenka ko 15,000, jingina za a yi? Ba zai yi ba. In haka ya yi, kowa ya karɓi jingina sai ya gudu ya tafiyan shi kenan mana, ba zai taba yiwuwa ba. Kana bashi ne don ka san ka karɓi abin da ya fi ƙarfin abin da ka bashi, dole ya kawo maka ya karɓi kayansa. To shi kuma taimakekeniya ne tsakanin jama'a ko? Taimakekeniya ne ake tsakanin jama'a. To amma tun da son duniya ya yi ma mutane yawa, mutum ya zo ya karɓi bashi a wajenka saboda baya da shi, buƙata ta fi ƙarfin shi, ya zo ya karɓa aka sai abinci. Kuma Allah ya kaddara wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara, in ba shi da hali ai mishi haƙuri har ya samu. To sai kai ka ce bashin nan sai ka kara mishi kuɗi, riba kenan. Sa'an nan lokacin da kake son kuɗin ka ce kawo, in bai kawo ba shikenan za a kara mishi kuɗi ko za a ɗauki wani abin shi ko a yi mishi wani abin da za a tara mishi hankali. To ba a samu taimakekeniya ba, ma'ana hikiman da ke cikin karɓan bashi ko ba da bashi ba a samu ba. Za a bashi bashi ne don a taimaka masa, a sauwaka masa, sai kuma aka gallaza masa, aka takura masa. To shi yasa kowa ya samu kanshi a cikin takura. An fahimta? Da Allah ya kiyaye. A tafi ko ya cika? Da ragowar lokaci? Ana jin zafi kuwa ko? Babul qada'i fi rahani thamari wal hayawani. Ce babin da ya zo na Imamu Malik ne ya kawo ‘yansu matsaloli masu kama da juna, yana kwankwancewa, yana bayyana ma mutane sun yi kama da juna ne amma ba iri ɗaya ba ne. Sai bayyana wannan ga yadda yake, wannan ga yadda yake, wannan iya halatta a yi nan, nan bai halatta a yi ba. An fahimta? To sai a dakata sati mai zuwa insha Allah. Kar surutu yayi yawa ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.